Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Ɓangaren kasuwancin fina-finai ɓangare ne wanda yake samar da ɗimbin maƙudan kuɗaɗen shiga, bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da aikin yi. Wane ƙalubale wannan ɓangare yake fuskanta? Wane kuma shiri ake da shi na ganin cewa an haɓaka wannan ɓangare, na ganin cewa an ninka abubuwan da ake zuba domin cewa an girbi abubuwan da aka shuka? Wannan shiri a yau zai tattauna da ɗaya daga cikin jagororin wannan ɓangare kuma mai shirya fina-finai a wannan masana'anta ta Kannywood. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan baƙon namu. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure. Yau kamar kullum muna ɗauke da babban baƙonmu a wannan mako. Wannan ba wani ba ne illa shugaban kamfanin Al-Rahuz Film Production kuma kasurgumin ɗan kasuwa dillali na hada-hadar fina-finan Hausa a faɗin wannan kasuwa tamu ta masana'antar Kannywood. Wannan ba wani ba ne illa Rabiu Haruna Al-Rahuz. Alai Rabiu, salamu alaikum.
Eh, Malam Aminu.
A harkoki.
Wa alaikum salam, da godiya.
Ya kasuwa kuma da masana'antar shirya fina-finai?
Da godiya. Da godiya.
To, masha Allahu. A gurguje, wane ne Rabiu Al-Rahuz?
To, da farko dai ina mika gaisuwa ta ga ɗumbin masoya wannan kamfani na Al-Rahuz Film Production, kuma masoya Kannywood da ke sassa na duniya daban-daban.
Masha Allah.
Ina mika gaisuwa ta gare ku baki ɗaya.
To, alhamdulillah.
Da farko dai sunana Alhaji Rabiu Haruna Alrahuz. An haife ni ne a shekara ta 1800 985.
Ce ashe dai matashi ne.
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A garin Takai da ke ƙaramar hukumar Kano.
Masha Allah.
Wanda kuma a nan na fara karatuna na firamare, wanda daga bisani mahaifinmu ya koma da zama a garin Yola da ke jihar Adamawa, wanda can ma na fara karatuna na sakandare da kuma sauran karatu na ɓangaren harkar Islamiyya.
Alhamdulillah.
Wanda kuma na ƙarasa karatuna na sakandare a nan garin Kano daga baya kenan. Kuma a yanzu ina nan ina ci gaba da wani karatun a ɓangaren mass communication, tunda shine ɓangaren da ya shafi fina-finai.
Harkar sadarwa kenan da sauran ilimin jarida da sauransu. To gashi kuma har yanzu kana kan turban neman ilimi. A can kuma ɓangare guda kuma gashi ka zama wani ƙasar gumin ɗan kasuwa. Ya aka ka ci karo da harkar kasuwanci na fina-finai har kuma kai ƙarfi a cikin sa haka?
Ok, to shi dama rayuwa kowa da abin da Allah ya kaddara masa a rayuwarsa zai yi, zai yi wannan, zai yi wancan. Shigowa ta harkar film industry ta samu asali ne ga wasu abokanai na da suka yi min tayi da in zo in riki wata ƙungiyarsu a magarin Yola, ba ma a nan Kano ba.
Ba ma a nan Kano ba tukuna.
Kwarai da gaske. Muka yi wata 'yar ƙungiya haka, wanda daga bisani wani lokaci na gayyaci mutane daga nan Kano. Akwai daga cikinsu akwai Mudassir Qasim, wanda akwai Zulkifil Muhammad shi marigayi, wanda suka je garin Yola suka shirya mana fim, wanda muka zo na saki shi wannan fim a garin Kano. Wannan shi ne fim sunansa Nema, wanda shi ne fim na farko da na fara yi.
Wanne ne kenan?
Sunansa Nema.
Sunansa Nema.
Eh.
Wato za a iya cewa ka fara shigowa cikin wannan masana'anta harkar fim a matsayin ɗan ƙungiya.
A matsayin ɗan ƙungiya ƙwarai.
wanda kuka haɗaka tare da kai da abokai kuka ƙoƙari kuka shirya fim naku na farko na Hausa.
Kwarai da gaske.
Masha Allahu.
To.
A ta ina kuka samu wa'annan kuɗaɗe da kuka yi ganin cewa ku matasa ne a wannan lokaci kuma ba wani harkoki kuke na kasuwanci ba? Haɗaka kuka yi ko bashi kuka nemo ko kuma Wace hanya kuka bi na ganin cewa kun samar da wannan kuɗi da kuka shirya wannan fim?
Ok, a wancan lokaci dai a gaskiya da ke ni a lokacin na fara 'yan ayyuka, ina ɗan kasuwanci.
Mm.
To ni ne na samar da wayannan kuɗaɗe da aka yi duk wannan abu da shi, wanda su kuma sauran 'yan ƙungiya kowa ya ba da kansa, wato ma'ana ya zo ya yi ba tare da an biya shi ba.
Mm. Da ƙarfinsa kenan, ya ba da gudunmuwa da ƙarfinsa.
Da ƙarfinsa. Yawa yawa, wannan shine.
To masha Allahu. Mm.
Kuma daga bisani na zo na yi wani fim mai suna Risala, wanda ake wata waƙa a ciki, Masar Bauchi.
To masha Allahu. Shi ma a can ɗin aka yi shi Adamawa ko kuma a nan?
A shi a nan aka yi.
A nan aka yi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wato nasara dai ta yi nasara kenan, za a iya cewa yadda ta kai har ka samu ka taso daga can Adamawa ka taho nan Kano aka shirya wannan fim.
Eh, ƙwarai da gaske sosai.
Masha Allahu.
Wanda shi wannan fim ɗin Ishak Sidi Ishak shi ne ba da umarninsa, ni kuma na mazamanto wanda na shirya.
Na shirya. Wannan kenan ya zama na kashi shine fim na biyu da ka zama mai shiryawa kenan.
Eh, shi ne na biyu. Ƙwarai da gaske.
To daga nan kuma ya tafiyar ta kasance?
To daga nan dai na yi wani fim mai suna Amince da Ni, wanda a garin kawo shi kasuwa al'amari ya faskara, wanda shine dalilin shigowa ta kasuwar fim.
Mm.
Na so na sai da wani ɗan kasuwa part 1 and 2, no, kashi na ɗaya kai.
Mm, kashi na ɗaya da na biyu. Mm.
To da aka zo na biyu sai abin ya gagara,
Mm. Cinikin bai yiwu ba?
bai yiwu ba. To a lokacin sai na ce to tun da ni dama ɗan kasuwa ne, ina da ƙwarewar kasuwanci na wani abu daban ba fim ba.
Mm. Mm.
To sai na ce to bari in jarraba in gani.
To.
Sai na je na samu waɗanda suke su ne 'yan kasuwa wanda muke da alaƙa da su na mutunci.
Mm.
Na ɗan nemi shawarwari a wajensu, suka gaya min. Daga nan kawai sai na yi ƙoƙari na kawo wannan fim kasuwa da kaina.
Da kanka.
To daga nan wannan shine silar da hanya ta buɗe a gare ni na soma kasuwanci.
Akwai ƙa'idoji da ake bi daki-daki na yin kasuwanci ko shiga kasuwanci.
Eh.
Duk ka bi wannan sharuɗa nasu ka abun nan, ko kuma a'a za a iya cewa ka yi musu haure ne ta ƙarƙashin katanga ka hawo ka fara sakin fina-finanka a lokacin, ko kuma ka shigo kasuwar kai tsaye? Ya abin ya kasance?
To da farko dai gaskiya hauren abun nan ne musu, haurowa ne, ne musu kutse.
Haurowa kai, kai musu kutse. Mm.
Wanda kuma daga bisani da na ga abin zan ci gaba da yi, shi kenan sai na bi na nemi ƙa'idodin duk da ake yi na yi.
Mm. Mm.
Kamfanin ya zama yana da komai da komai da ake buƙata domin gudanar da kasuwanci.
Mm. Mm.
Wannan shine dalili da ya sa kamfaninmu ya zamana kamfanin shiryawa tare da kuma dillancin fina-finai.
Masha Allah. To amma kuma akwai sabon tsari da ake sai da fina-finai a yanar gizo-gizo da sauran gurare, za ka ga ana ba da haya ko ka kalla ko ka abun nan.
Mm.
Ina nufin ka ce ku ba ku da wata alaƙa kai tsaye da ire-iren waɗannan manya-manyan kamfanoni da suke wanzar da al'amuransu a kafafen yanar gizo-gizo kenan?
Eh, gaskiya ne, wannan ma an soma. Akwai kamfanonuwa da suka buɗe yin wannan sai da fina-finai a yanar gizo-gizo.
Kamar wa'anne da wa'anne kenan?
Akwai kamfanonuwa guda biyu, ba zan iya tuna sunayensu ba, domin har sun zo ma sun sayi wasu damun wasu fina-finai a wajenmu.
Mm. Mm.
Kuma mu ma kamfanin Alrahus Film Production, mu ma a wannan shekara ta 2016 mu ma za mu fara haska fina-finanmu a yanar gizo.
Kai tsaye mutum ya biya kuɗinsa ya shiga ya gani kenan.
Kai tsaye. Yauwa, kana America ko kana Turai ko kana ƙasashen Larabawa, Middle East kenan, za ka sayi fina-finanmu ka kalla.
Mm. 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 To wani abu kuma da masu zuba hannun jari suke magana, ana narka maƙudan biliyoyin nairorin kuɗaɗe a cikin wannan masana'anta.
Na'am.
Amma gefe ɗaya kuma za ka ga su waɗanda suke zuba kuɗaɗen suna kuka saboda rashin maido da cin riba waɗanda suke tunani gwaggwaɓa a tare da harkar, sannan kuma wasu suna kukan cewa jarinsu yana rugurgujewa, kuma waɗannan laifuffuka ana kai shi ne kai tsaye ga ku 'yan kasuwa. Me za ka ce akan wannan al'amari?
To sana'ar fim dai daidai take da kowace sana'a. A kowace sana'a idan mutum 10 sun zuba jarinsu sun yi sana'ar, ka iya samu wala Allah guda bakwai daga ciki su mai da kuɗinsu su ci riba, wasu kamar mutum biyar kai za su iya mai da kuɗinsu su ci riba, ka samu mutum biyu daga ciki su kuma su mai da kuɗinsu ba su ci riba ba, ka iya samun mutum uku su kuma su faɗi.
Mm. Mm.
A hakikanin gaskiya akwai waɗanda tun da suka soma har ya zuwa yau ba su taɓa saka kuɗinsu sun faɗi ba ko kuma ba su ci riba ba.
Mm.
Amma akwai waɗanda kuma su kuma suke zuwa yawancinsu irin waɗannan kutse suke yi, kaga sun zo sun sa kuɗinsu ba su ci riba ba, ko kuma a'a ko da ƙwararru ne wanda suke yau da gobe, wala Allah fim ɗin ya haɗu da rashin nasara. Ka san a kowane al'amari a rayuwa ana iya haɗuwa da nasara, ana kuma iya haɗuwa da saɓanin nasara.
A matsayinka na ɗan kasuwa, me za a iya cewa su ne manya-manyan shika-shikan da suke janyo asara idan mutum ya zuba kuɗi zai harka fim a kasuwa?
To abubuwan da suke janyo asara dai zan iya cewa watakila kamar guda biyu ko uku.
Na farkon su dai, wala Allah labarin da aka rubuta bai yi kyau ba, ko kuma na biyu tsarin fim ɗin, kamar abin da ake cewa concept, bai zamana wanda zai ja hankalin 'yan kallo ba, ko kuma na uku fim ɗin ba a yi masa talla da har su 'yan kallon za su san shi, fim ɗin ya zamana suna jiran zuwansa ba.
Me za ka ce ga ɓangaren karafkiya na cunkoson fina-finai da akan fitar waɗanda suka yi wa juna mahangurɓa, wanda kan jawo illa ga junansu a ƙoƙarin cewa wani kan yi ƙoƙarin gudun ya da gudun wani? Kana ganin wannan fa ta ɓangaren?
To wannan ba wai daga sakin fina-finai ne a kasuwa ya kamata a yi duban wannan ba. Ya kamata ne a yi duban wannan tun daga wajen shirya shi. Saboda idan ka haifi 'ya'ya guda 10, to dole ka yi ƙoƙarin ci da su, kuma dole ka kai su makaranta. Idan kana so kar makarantar ka ta cushe ko kuma kar gidanka ya abun nan, to tun daga wajen haihuwa ya kamata ka tsara cewa ya kamata a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi in haifi ɗa guda biyu ko guda uku. So saboda haka producers ko in ce kamfanonuwan da suke shirya fina-finai su je su zauna su rage fina-finan da suke shiryawa. Amma in dai an riga an shirya su, dole a kawo su kasuwa. Saboda haka a koma maimakon kamfanin Al-Rahuz Film Production ta yi fim guda biyar a shekara, to ta haƙura ta yi guda biyu masu inganci wanda idan suka fito dole su motsa kasuwa, dole duk duniya za a gani.
Shin a matsayinka na shugaba a kasuwanni da ɓangaren yadda ake dillanci, kun bujuro da irin waɗannan tsari ko kuma a'a yanzu kake magana cewa akwai buƙatar a samar da shi?
Wanda kuma mu kamfanin mu haka muke yi. To wannan ɓangare na rage fina-finai wajen shirya su ba matsayin shugabancin kasuwa ba ne.
Ina ma maganar wajen fitar da fina-finan, tunda za ka ga akwai fim mai girma da matsakaici da ɗan ƙarami, kuma za a ce lokaci ɗaya za su fita.
Eh, eh,
Ko ƙofa ce aka ce ku ruga gaba ɗaya ku fice, dole mara ƙarfi za a yi ƙoƙari a danne shi.
eh.
Wane ƙoƙari kuke na ganin cewa mutane da suke rasa jarinsu an tallafa musu, an ba su dama sun sakata sun wala a kasuwanni yanda mai babba ba za a ce cewa ya ci zalinsa ba?
Kai, eh. Ok, a wannan gaba da kake magana shine muna da wani tsari da ake fidda fina-finai wanda muna fitarwa ƙarshen wata da kuma tsakiyar wata. Wanda fina-finan wani lokaci 10 muke fitarwa, wani lokaci 12 ko 15 shine mafi yawa. So, a yayin da ka ce sai ka ware wannan ƙarami ne wannan babba ne, ka zo da babban al'amari. Ba yanda za ka yi wannan, kamar a kasuwa ne, an fito kasuwa kowane irin kasuwanci haka ake kawai fitowa kake yi, dole wanda ya fi wani jari dole shine zai fi ka abun nan, ba ka da yadda za ka yi ba.
To Allah ya sa mu dace.
Ba ka da zaɓi a kan wannan.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin jagorori kuma shugaban kamfanin Al-Rahuz, Rabi'u Haruna Al-Rahuz, a cikin wannan fili na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, idan mun sha ruwa mun dawo kuma za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin shugabannin masu shirya fina-finai kuma ɗaya daga cikin kasurgumin ɗan kasuwa masu dillancinsa a faɗin duniya, wato Rabi'u Haruna Al-Rahuz. Rabi'u, mu dawo ta ɓangaren kamfanin ka Al-Rahuz. Wane shekara aka samar da shi, sannan kuma zuwa yanzu fina-finai nawa shi wannan kamfani i shirya, kafin kuma mu ji waɗanda i fitar ta hanyar dillanci?
Ok, a kamfani Al-Rahuz Film Production an ƙirƙire shi, an soma shi a shekara ta 2004.
Da huɗu.
Da huɗu. Amma ya samu rijista, cika ƙa'idodi, komai da komai a ta 2008.
2008.
Da takwas.
Masha Allah.
Eh,
Zuwa yanzu shirya fina-finai nawa i shirya?
to zuwa yanzu kamfanin ya shirya fina-finai sa kai guda 10 haka.
Guda 10.
Guda 10 wanda muka shirya shi a cikin wannan.
Shi ya ɗauki gabarin shiryawa.
Ƙwarai da gaske.
Kamar waɗanne ne daga ciki?
To daga cikinsu a taƙaice, kamar da na gama, akwai wanda muka fara Nema, sai Risala, akwai Ke Duniya, akwai A Duniya, akwai Ƙauyawa, akwai Macijiya, akwai Nana Khadija, akwai na kwanan nan shine Ma'aurata wanda ya fita kwanan nan.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin ire-iren waɗannan fina-finai ɗin da kamfanin ya samu nasarorin yin dillancinsu da kuma rarraba su a duniya baki ɗaya.
To Aminu, ka haɗa ni da jan aiki a nan mafi girma, saboda fina-finan da muka yi nasara a kansu ba adadi.
Ba adadi.
Kuma yawan fina-finan da muka yi dillancinsu a wannan kamfani, wallahi ni Alhaji Rabiu Haruna ba zan iya sanin adadinsu ba.
Alhamdulillah.
Amma a taƙaice zan faɗa ma a taƙaice kawai waɗansu wanda suna ki su ne kamar mabuɗi a taƙaice, kamar ko guda uku ko guda huɗu.
To.
Misali kaga akwai Zango wanda kamfanin Barimu Movies suka yi shi. Sannan kuma akwai Bayan Rai wanda kamfanin Adamu Zango, Firin Zango kenan, suka shirya shi. Sannan kuma akwai Gidan Kitso na kwanaki na wanda ma kawai watan da ya gabata ne ma muka sake shi, na kamfanin Kabugawa. Sannan kuma akwai wani fim ne ha'ilau, to ga su nan dai.
Masha Allah. Akwai gasa da ake yi da kuma shaidunan katunan karramawa da akan bayar na gwarzon shekara akan kasuwanci ko kan abun nan ko shirya fim ko wani abun nan. Akwai irin waɗannan kyaututtuka ko kamfanin Alrahuz ya taɓa cin makamancin irin waɗannan?
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A yau, I'm sorry, akwai guda ɗaya, ya haƙuri a gaface ni, akwai guda ɗaya da zan faɗa na kamfanin Abu Nur, wanda shine bayan, wanda shine Dare.
Wane ne? Dare ko?
Yawa, Dare, shi ma kwanakin nan muka sake shi.
To alhamdulillah.
Wannan kyautata kamar yadda ka tambaye ni, girmamawa an mana. Akwai fina-finai da muka shishirya wanda aka ba mu girmamawa a ciki. Misali akwai wannan fim ɗin, kaji wannan fim ɗin wanda ya ɗan min duhu, mun samu kyautar girma sosai a kansa.
Ya ɗan yi ma duhu kenan. To alhamdulillah.
Sannan kuma a ɓangaren kasuwanci mun samu gwarzon shekara na kasuwanci a wancan shekarar ta baya can da ta wuce da kuma wannan shekara duka.
To alhamdulillah. Kusan shekara 2 kai tsaye kenan kuna ɗauka.
Eh, a mun tsallake shekara ɗaya.
Kun tsallake shekara ɗaya?
Eh, sai wannan kuma muka samu.
To alhamdulillah. Ana sa rai a ta gaba ne ko kuma ba a shiga ba gasar?
Ƙwarai da gaske. Eh, ta gaba tukuna ba a shiga ba.
To masha Allah. Akan yi kasuwanci ko da cikakken jari da aka kullo ko da bashi daga banki ko kuma daga tallafi da hukumomi ko gwamnati.
Na'am.
A jarinku bashi kuka ci ko kuma na gida ne ko kuma kun samu tallafi daga hukumomi ko gwamnati ko kuma wasu sauran masana'antu na ganin cewa an haɓaka kuma an samu tsayayyen abu yadda za a gudanar da sana'ar?
Ok, Malam Aminu, kamfanin Alrahuz dai ta fara kasuwancinta ne da ɗan ƙaramin mataki. Saboda haka ba mu ciyo bashi a banki ko wani abu ba, da ɗan kaɗan da muka ɗan samu, wanda dama muna wasu harkokin kafin muka shigo wannan. To saboda haka wannan ɗan kaɗan ɗin shi muke ta ƙuƙutawa har ya zuwa wannan lokaci.
Har yanzu ya faɗaɗa ya zama abin. Kun taɓa cin moriyar wani tallafi da aka yi wa gwamnati kan bayar na ganin cewa ta yayyafa wa ɗacin da raɗaɗin da ake ciki na ɓangaren 'yan kasuwa?
Eh, mun taɓa ci.
Kun mora?
Eh, mun taɓa mora. Akwai rance da ake bayarwa, Bank of Industry ta bayar tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano, wanda sun ba mu rancen kuɗi, mu mun samu naira miliyan 3,700,000.
Masha Allahu. Akwai tafiye-tafiye da akan shirya domin ƙara wa juna sani da wayar da kai kan sana'ar. Kwanaki wasu sun tafi ƙasar Indiya da sauran ƙasashe, ana sa wasu za su tafi Amurka. Shin ka taɓa samun nasara kun zama daga cikin ire-iren waɗanda suka yi wannan tafiyar?
Eh, wanda aka yi tafiya ƙasar waje ne ba mu samu ba, amma akwai karar da bituttuka da aka yi a nan gida Kano, wannan mun samu waɗansu. Sannan kuma akwai tallafi kuma da za a ba wa ɓangaren kasuwanci, shi ma gwamnatin tarayya ne, su ma kamfaninmu muna sa rai muna daga cikin waɗanda za su rabauta da wannan, Allah ya.
Masha Allahu. Ya zuwa yanzu ma'aikata nawa ne suke aiki suke cin gumunsu a ƙarƙashin shi wannan kamfani na Alrahuz?
So wannan kamfani na Alrahuz yana da ma'aikata, akwai manyan ma'aikata mutum 12, sannan akwai ƙananan ma'aikata wanda sun kai mutum 20 da wani abu. Wasu suna Kano, wasu suna sauran jihohi.
Masha Allahu. Kuma duk wata, duk ranar duniya suna fitowa su yi harka, kuma suna daga nan suka dogara suke cin abinci a ƙarƙashin.
Ƙwarai kuwa, yawancinsu ma duka mutane ne da suke da iyali, wasu kuma mata ne waɗanda suke da mazajensu da kuma 'ya'yansu duka.
Menene burinka idan aka duba ta ɓangaren harkokin shirya fina-finai kuma da kasuwancinsa a Kannywood a nan da 'yan shekara masu zuwa?
Burina dai a wannan shekarar mai zuwa, ina da burin zan shirya fina-finai guda uku.
Masha Allah.
Wanda guda biyu daga ciki, akwai ɗaya wanda za mu yi shi, za mu nuna duk wasu gine-gine da wasu ayyuka manya-manya na garin Kano a cikinsa, saboda akwai guje-guje a cikin garin Kano. Sannan akwai helicopter Da ke shi ma yake bin Yau yana tashi yana sauka.
Da zai rinka tashi yana sauka. Jirgi mai sauka ungulu.
Jirgi mai sauka ungulu. Zai riga tashi yana sauka a cikin wannan fim. Fim ɗin ya dan mun wuce wannan mataki da muke kai na yanzu.
Masha Allah.
Sannan akwai na biyu kuma da zan yi shi kuma wani littafi mai suna Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, wanda shi ne shi kuma jarumai ne za a haɗa da na nan da na kuma kudancin Najeriya, wanda shi za a yi shi ne a matakin da za a kalle shi a ko'ina, wanda dama ni shine burina in yi fim ɗin da za a kalle shi a ko'ina a duniya, in kai shi Hollywood, in kai shi Bollywood.
Alhamdulillah. Masha Allah.
In haɗa kafaɗa su.
Wannan za a iya cewa zai ɗara kuɗaɗe da aka kashe na adadin wani fim da aka ce an taɓa yi a baya wanda ya zarta naira miliyan 6 kenan. Wannan ana magana kenan zai kai miliyan 10 ko miliyan 10 kenan.
Ai wannan ya wuce maganar miliyan 10 ko miliyan 10, wanda iyakacin kuɗin yin sama kaɗai abin da muke hasashe shine daga miliyan 25 zuwa 30, banda kuɗin tallansa da kuma kasuwancinsa.
To, masha Allah. Alhaji Haruna, mun gode kuma Allah ya bada sa'a.
Madalla, na gode Malam Aminu, na gode sosai.
Masha Allah. Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan 'yar tattaunawa da muka yi da shugaban kamfanin shirya fina-finai na Arahus kuma jagora a kamfanin dillanci da sarrafa fina-finai na wannan masana'anta ta Kannywood duka dai, wato Alhaji Rabi'u Alrahuz. Mu je zuwa zaure na gaba.
Na gode.
Okay. Alhaji Rukko. Rolling. Action. Cut. Thank you. Sunana Ahmad A. Bifa, daraktan wannan shiri ne kuma ni ne director of photography na wannan project din still.
Masu kallo na, sunana Isa Adam, wanda kuka sani da Isa Feroz Khan na asali. Sunana a cikin wannan fim ɗin mai suna 'Ya'yan Zamani, sunana Masa'udu, wato ana nufin Masa'u da Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni suna na Rukayya Umar Santa, kuma a wannan fim ɗin suna na Anti Bilki. Ni ce matar gida, matar Alhaji, a kamar ni ce central character a cikin tafiyar. Kamar jaruman fim ɗin kenan. Eh, ina taka rawan jaruman fim, mata Alhaji, bana shiri da 'ya'yan gida, ina shiri da wasu, bana shiri da wasu, saboda suna ganin ban kai a ce na zama matar babansu ba, don wasu sun girme ni a ciki, wasu kuma na girme su. To shine harka ce da irin ta su ba gaskiya, ni ba gaskiya. To shine abin da yake tafiya.
Sunana Kabir Muhammad Kabir, wanda na fito a matsayin Jamilu a cikin wannan shiri na 'Yan Zamani, wanda kamar yadda kusan sauran abokan aiki na suka bayani, fim ne series wanda continuations ne, ci gaba ne kamar yadda kowa ya sani. To ina ɗaya daga cikin cast inda ainihin aka kira su wannan aiki, wanda na yi tattaki daga Adamawa, watan Yola kenan, ya zuwa nan birnin Kano domin ɗaukan wannan aikin.
Wato rawar da nake takawa, ni mutumin kirki ne a gaban babana, amma da na juya baya duk gidan ba wanda ya kai ni iya shashanci da rashin mutunci da iya satar kuɗi da iya wuru-wuru na kuɗin babana fa, amma a cikin fim shi ma ba a gaske ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Sani Yusuf, amma mutane an fi sani na da Sani Kandi. Rawar da nake takawa a wannan shiri ita ce ni mai sarrafa na'ura ce ta magana a wannan fim da muke yi, series.
Sunana dai Fatima da Isa, wacce aka fi sani Fati Asarka. Wannan sunan wannan shirin da muke yi sunansa 'Yan Zamani. Sunana kuma a cikin wannan shirin Manira. Role ɗin da nake taka, ubanmu ne mai aure saki da yawa da kuma 'ya'ya da yawa.
So kowane ɗa a cikin gidan nan yana da character nashi, kowa yana da abin da ya fi. Wata ta fi son kiɗa, wani masifa, wani tsafta, mafi yawanci wani ba wanda ba shi da nashi. Amma role ɗina a cikin wannan fim, ban da aiki sai yawaita karance-karance novels. Bana shiga sabgan kowa, bana son a shiga sabgata, bana son shiga kowa saboda ina concentrating ne ga baki ɗaya akan novels ɗina da nake karanta. So I don't want any distract. Shine character na a nan.
Sunana Sala Idris Usaini. Sunan wannan fim ɗin da muke yi, 'Yan Zamani. Wannan fim ɗin ne dai ana faɗakarwa akan mata masu aure-aure. Ba don komai ba, maza masu aure-aure. Ba don komai ba sai don za ka ga mafi yawanci kan 'ya'yayensu ba a haɗe yake ba. Kowa rayuwarsa yake yi saboda ba cikinsu ɗaya ba. Sai ka samu uba tsayayye ne za ka ga kansu a haɗe. Sannan kuma abin da yake faruwa ne a zahiri, wani abu da muke kwatantawa.
Sunana Salisu Umar Santa, kuma producer na kamfanin Dawayya Movies, wanda kuma ni ne manaja na wannan shiri da ake gabatarwa na 'Ya'yan Zamani. Yawwa, abubuwa da na fuskanta a wannan shirye-shiryen, mun yi wannan shirye-shiryen cikin hankali da lumana. Kasancewar ba normal film ba ne wanda muka saba yi, film ne na series da muke yi, to muna yawan samun baki mutane domin ganin kalubalantar mu a wannan aiki, ganin cewa wannan aiki ya sha bamban da na sauran da ake yi. Saboda haka mutanen da muka riƙa samu suna zuwa suna sa mana albarka, kuma suna ganin yadda muke gabatar da wannan aiki namu cikin kwanciyar hankali da lumana, wanda daga baya kuma waɗansu ma har suna sha'awar dawowa ci gaba da wannan aiki na series maimakon fim da suke yi, saboda ganin cewa abu ne wanda yake da nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ba a wani tada hankali ko hayaniya akan wannan aiki da muke yi.
Rolling. Action.
Ba fa haka ba ne ba.
To menene ne?
Takardar nan wallahi tallahi ni takardar nan ba sa wajena ba.
To me ka wallahi tallahi a cikin ban da rashin gaskiya?
To wani na zuwa. Wai kuna nufin ku taru ku rantse man yadda ko kuke nufi?
Kar ka yadda.
Ko me kuke nufi ne? Ai haka ke din ma tukunna ko? Ni ba wai da zan yi ba fa.
Yanzu Alhaji tsaya. Saboda Allah, saboda Annabi.
In je in wawa ka nemo kuɗin, in je in wawa ka nemo buzunan nan, kuma shikenan sai yanzu zama, kuma shikenan a zo a ɗauke mata takardar da shikenan.
To ni yanzu kana tunanin kenan ni ina ruwana da magana?
Wallahi ko ma wane ne ba ta zan yi ba wallahi.
To ni ina ruwana yanzu da magana takardar nan Alhaji, saboda Allah da Annabi.
To alhamdulillahi, gaskiya abu ne dai sana'ar ka ce, ka saba shekara da shekaru kana abu ɗaya, to irin ƙalubalen ma sai kaga kamar bai zama wani abin damuwa sosai ba. To amma dai kullum daman abu ya zo daban sai ka gan shi daban. Ni dai kaga ban taɓa series ba sai wannan karan. Duk films ɗin da nake fim ne home video, amma wannan karan kaga series ne. To shi series abin shi daban ne. So muna ganin sababbin abubuwa suna fitowa game da tafiyar. Shine ƙalubalen dai.
Masu kallon, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu bai ƙara zama ba, ya ƙara tattaki ne zuwa masana'antar mu ta Kannywood, inda ya zakulo mana wasu shahararrun fina-finai har guda 10. Waɗannan fina-finan sun yi nasara, kowanne yana so ya zamo shine gwani. A cikin wannan sati mun yi gamo da wani kyakkyawan shiri wanda ya gamayyar wasu fitattun jarumai irin Sadiq Sani Sadiq, Hadiza Aliyu Gabon, Masa'uda Ibrahim da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani kyakkyawan shiri, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Nazir Dan Hajiya. Ƙwararren mai ba da umarni Sunusi Oscar Popotu shi ne samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Amaryar Ɓoye. Shirin Amaryar Ɓoye shiri ne da ya zo da kamfanin Jamnas Entertainment. Kamfanin Jamnas Entertainment, idan ba manta ba, kamfani ne daidai yana kawo mana shahararrun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke da wannan shiri nasa, wato Amaryar Ɓoye, shirin da yake ɗauke da wani irin salo irin na zamantakewar aure a cikinsa, a inda za mu ga yaudara, cin amana shi ne ke nema ya tasiri a cikinsa. Shirin Amaryar Ɓoye shiri ne da yau dace nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ina miki nasiha Dije da ki bi duniya a sannu.
Kar ki kuskura ki bari ruɗin duniya ya ja ki Dije, ki aikata abin da ba si kenan ba.
Ba samun attajiri ba ne a matsayin miji, samun nagari shi ne nasara.
Abu biyu ne maganin maha'inci. Ɗaya, a nuna masa iyakarsa. Biyu kuma, a hukunta shi. Sharaɗina na farko shine ba na so ka kula kowace mace sai ni, don ina da kishi.
Yanzu dan Allah ba za ki bani dama na ga wannan kyakkyawan fuskar naki ba?
Amaryar ɓoye, amaryar ɓoye.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 wanda aka yi lakabi da Amaryar Ɓoye, wanda ya zo da kamfanin Jamnas Entertainment, muna ɗauke da wani kyakkyawan shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin da ya zo mana a na 9 shiri ne da ya zo da kamfanin Albalash Entertainment. Kamfanin Albalash Entertainment yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su da Fisa Abdullahi, Tanima Akawu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne wajen jan ragamar wani kyakkyawan shiri wanda aka yi lakabi da Ido na Idanka. Lallai ido na idanka. Hausawa dai sun ce idan ido ya mutu, lallai ba kowane kwalli bane ke tada shi. Haka kuma duk abin da ido ya mai yawa, to lallai wannan abin zai kasance cikin lalacewa. A cikin wannan shiri na Ido na Idanka za mu ga inda waɗannan fitattun jarumai wasu suka kasance suna banzar ta'ada irin da mugayen ƙwayoyi da dai sauransu. Wannan shiri na Ido na Idanka shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Albalash. Ƙwararren mai bada umarni gwarzon namiji wato Algumzak shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Ido na Idanka shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ni kuɗi matsala ta ce, saboda a dalilin kuɗin ne yasa na shiga aikin ɗan sanda, kuma nake neman kuɗin ido buɗe ba ido rufe ba, kuma akan kuɗi zan iya komai akan mutum.
Ko da iyayenka ne?
Yes, arrest him.
Kai haƙuri.
A iya sani na da kai baka taɓa min laifi ba, kuma ko da ka min sai dai a cikin rashin sani.
Maganar banza, maganar wofi. Me za mu yi da kodin harkar talakawa? Abin da ake saiwa naira 50 50, ana maganar harka na 50 miliyan.
Ido na idonka.
Shirin da ya zo mana a na 8 shiri ne da yake ɗauke da wani salo a inda za mu ga an yi barin basira a cikinsa. Shirin da za mu ga ana mayar da manyan halitta su dawo ƙananan halitta yake koya abin yake, lallai sai mun duba mun shiga cikin shirin wanda aka zo da shi ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nasiru S. Gwangwazo. Ƙwararren mai bada umarni shi kuma shine ya jajirce wajen bada umarninsa wato Bala Anas Babilat shine ya samu damar bada umarnin wannan shiri. Shirin ba kowanne bane illa Nisan Kiwo. Shirin Nisan Kiwo shiri ne da ya zo daga kamfanin Media Arts. Kamfanin Media Arts yana ɗauke da wannan kyakkyawan shiri ne. Shirin da ya dace yau nasara ya zo mana a na 8 a cikin wannan sati kenan.
Irin wannan tunanin naki su suke sanya mu in ƙara son ki a cikin zuciyata.
Aminu, idan da alƙawari, birni bai fi ƙarfin ka ba.
Idan an ga alamun shubuha ko wani abu mai rikirkitarwa tun kafin abin ya lalace a zo a yi magana.
To hukunci mai tsauri zai hau kanka.
A gani na wannan gidan naka ba wani babban gida bane da za a ce mutane sun bata.
Kowaye mafi kankantan abin da zai koma, sai zai koma kamar kiyashi.
Ko ka san ni wace ce ma kuwa?
Wace ce ke? Banza ce.
Nisan Kiwo.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na 7 shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a inda zamu ga lallai cewa lallai ɗabi'ar nan irin na 'yan daudu, mutanen da suke tashi su ɗaura zani su yi shiga irin na mata alhalin cewa su mazaje ne, lallai abu ne marasa kyau. A cikin wannan sati kamfanin da yake ɗauke da wannan darasi kamfani ne da aka lakabi da Yakasai Production. Kamfanin Yakasai Production yana ɗauke da wani shahararren shirinsa a inda zamu ga Ado Isa Gwanja, Sula Bosho da dai sauransu su ne suka tashi suka ba da basirarsu wajen taka muhimmiyar rawar gani a cikin wannan shirin. Shirin ba kowanne ba ne illa Zangina. Shirin Zangina shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Suleiman Muhammad.
Ƙwararren mai bada umarni shi ma, wato Awwal D Ya Kasai, shi ma ba a bar shi a baya ba, ya taso ya zo ya bada gudumawarsa wajen fannin bada umarni a cikin wannan shiri na Zangina. Shirin Zangina shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci, ka ji gwaska.
Where is matata? Ina matata?
Zangina, Zangina.
Zillaliya?
Na'am.
Ashe kina na hayin zo baki tafi ba.
Ai ba zan tafi ba. Wallahi sai an zo an sai baki.
Nawa ne kuɗin sayan baki?
Bai fi ƙarfin arzikinka ba, 100,000 ne. Cas.
Me zaki da 100,000 zillaziya?
Tana da nauyin kashe bos.
Zangina, Zangina.
Kwaikwayon haihuwarka sun mutu.
Kwayaye ne ga su a kasuwa ana sai da su, akwai na zabi, akwai na kaji. Me zai hana a sake siyo kamar dozin ɗaya a sake ɗura mu? Lallaliya, dan Allah dan Allah faɗa mun gaskiya. Waye wa Maryam ciki?
Kai ne?
Zangina.
Hausawa sun ce da haihuwar yuyu gara haihuwar ɗaɗaya kwakwara. Koya abin yake, lallai sai mun duba mun laluba cikin wani kyakkyawan shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda zamu ga karin maganar da Hausawan suka furta haka yake. Shirin ba kowanne bane illa Takanas ta Kano. Shirin Takanas ta Kano shiri ne da ya zo daga kamfanin Mai Shadda Entertainment. Kamfanin Mai Shadda, idan ba mun manta ba, kamfani ne da ya daɗe shi ma yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke ne da wasu gamayyar fitattun jarumai irin su Amina Shirif Momo, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan shirin na Takanas ta Kano, shirin da za mu ga cewa lallai mashirya shirin fina-finan nan sun yi ƙoƙari wajen ba da gudunmawarsu ta fannin shirya shi. Mashiryan su ne Abubakar Bashir Mai Shadda tare da Mahmud Miya, a yayin da ƙwararren mai ba da umarni Sheikh Isa Alolo shi ma ya ba da gudunmawarsa ta fannin ba da umarnin shirin. Shirin Takanas ta Kano shiri ne da yau da ce nasara zo mana ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Akuya.
Baba, ba na so ka mutu baka ga wasa na ko ɗaya a Filas. Ka bari idan na je Kano Pillars na da sai in siya ma katuwar raƙumi.
Ustaz, dan Allah gaya musu menene hukuncin mahaifin da babu rayuwar da ta dame shi in banda rayuwa akuya. Mai addini ya ce akai?
Akuya.
Maganan gaskiya, wato maganan akwai lauje cikin naɗi.
Me yasa zaki min sata?
Dama babana ne ya ce in na samu kuɗi in dinga tura mishi gida.
Za mu ɗauki hoto selfie, selfie. Ɗaya, biyu, uku.
Takanas ta Kano.
Subhanallah. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Yaro ya ja bala'i.
Majanunin ne tabbas.
Wallahi tallahi na fi majanun wallahi shan wahala soyayya.
Takanas ta Kano.
Ko mutuwa kai fa baba baka da kwanciyar hankali.
Fa jaza'ahum jahannama.
Baba, ce ma kai cin anguwa kana ta rusa kuka.
Tabbata ki ba da guri sha sha sha. An yi kuka din.
Ba mana.
Ke baki kwanta ba, baki banni na kwanta ba, ina mafarki na mai daɗi. Mafarki ne fa gwamna ya miƙo min hannu na miƙa masa, zai gayan manufofinsa, me zai gayan Allahu alam kika katse.
Ki magana zai maka akan lalacin da kake yi.
Ayo gwamna ina ruwansa da lalaci na. A ina ruwansa lalace mai.
Ta'ali Yakubu Busal.
To, ne ma kake da ka roce mu?
Sai maka ɗan banzan duka.
Dungurungun ɗin ya fito.
Dungurungun ɗin ya fito.
Kankan ɗin ya fito.
Kankan ɗin ya fito.
Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole.
Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole.
To shi a ta kai gaba ɗaya. Uwa ta kuturwa.
Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi mai arziki shine kuturwar uwa.
Kuturwar uwa.
A zauna da ke dan dole.
So mai gadi. Kwana bakwai da shi wuce da maroƙin shi shigo gidan nan ya hakun kai da shi. Ka roce shi ko baka roce shi ba?
Neman karya kafa da hannu.
Magana sha ƙare. Ina maroƙa?
Ga nan ranka ya.
Kakar ku ta yanke sa. Gashi. Kuɗi ban min kuɗi na in kwabo shi fita daga nan walla idan ba sai
Kaga ku yi ta kanku wallahi.
Takanas ta Kano.
Shirin da yau dace nasara ya zo mana a na biyar shiri ne da aka daɗe ana tsimayin sai zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Basaja Gidan Yari. Shirin Basaja Gidan Yari shiri ne zai zo daga kamfanin Ɗorai Entertainment. Kamfanin Ɗorai Entertainment yana ɗauke da wasu tattun jarumai irinsu Adam A. Zango, Isa Feroz Khan, Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne ta fannin jan ragamar wannan kyakkyawan shirin na Basaja Gidan Yari. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Tahir I Tahir. Ƙwararren marubuci, shahararren marubucin nan wato Ibrahim Bibar Niyowa shi ne samu damar tsara labarin. Ƙwararren jarumin nan gashi ya zo ya ba da umarnin shirin wato Adam A. Zango shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Basaja Gidan Yari shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Barka da zuwa lahirarka. Ka yi kuskure da a lissafinka baka lissafa da ni ba. Ni defender ne wanda ba za ka iya bani kafa ba.
Ni fa har yanzu na kasa fahimtar abin da kake nufi.
Za ka fahimta ne.
Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su. Bayan na kammala kuma kowane wuri na waiga a cikin gidan nan hanya ce ta fita a wurina.
Me kuke jira da shi? This is my house, wannan fada ta ce.
Daga shirin Basaja Gidan Yari muna ɗauke da wani kyakkyawan shiri wanda ya zo mana a na huɗu. Shirin da ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya zo da kamfanin Nice Entertainment. Kamfanin Nice Entertainment yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Akwai Dalili. Shirin Akwai Dalili shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Jamila Abbas. Ƙwararren mai ba da umarni wato Falal A. Ɗorai shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Akwai Dalili shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
500,000 fa na gani a nan.
Duk da haka, ki riƙe kuɗin aurenki, na san za ki yi miki amfani wata rana.
Akwai Dalili.
To daga yanzu zan fara auna wayanki in gani.
Ka taimake ni ka rufa min asiri.
To ta yaya? Akwai Dalili.
Na yi miki alƙawari babu wanda zai ji wannan magana.
Akwai Dalili.
Shirin da ya zo mana a na uku shiri ne da yake ɗauke da wani irin darasi a inda za mu ga cewa dukkaninmu ababen tambaya ne akan abubuwan da aka ba mu kiwo a cikinsa. Kuma shirin ya samu kyakkyawan rubutu ne daga wajen marubuciya labarin nan wato Fauziya D. Suleiman. Lallai mata ma ba a bar su a baya ba ta fannin ba da gudumawarsu a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Wannan marubuciyar wato Fauziya D. Suleiman ta ba da gudumawarta ne ta fannin rubuta wani shahararren labari wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdul Ahmad. Ƙwararren mai ba da umarni wato Sadiq N Mafiya shine ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Basma. Shirin Basma shiri ne da ya zo daga kamfanin Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment Kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana fitattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati shirin yana ɗauke da wannan shiri nasa na Basma, shirin da yake nuni da darasin nan na cewa lallai dukkanin ababen tambaya ne akan abubuwan da aka bamu kiwo a cikinsa, kuma lallai kowanne zai kasance abin amsawa a ranar gobe kiyama.
Basma, Basma.
David D on the beat.
Me zan zo in miki? Kun fa'i da ki na me?
Basma.
Bayan na girma, na fahimci cewa ba ni da daraja irin na 'ya'ya masu iyaye.
Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka, don ba kai ka aife su ba? Wallahi tallahi da ni ne mijin, idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta.
Kin yi kuskure domin kin taimaka wa zalima macuciya wacce ta yi shirin kashe jaririya.
What? Garin yaya uwani?
Basma.
Shirin da ya dace ya nasara ya zo mana a na biyu, shiri ne da aka daɗe ana yin sa. Wannan shirin ba kowane ba ne illa Gidan Abinci. Shirin Gidan Abinci shiri ne da ya zo daga kamfanin Kamal International. Kamfanin Kamal International yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Sula Boshu, Rabiu Ibrahim Daushi, Fati Washa, Maimuna wata yarinya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan shirin na Gidan Abinci, shirin da yake ɗauke da wani irin yanayi irin na barkwanci a cikinsa. Shirin ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan ne, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni wato Kamal S Alƙali shine ya samu damar ba da umarninsa.
Akwai berinda mai kira zubin, muna da biredi mai kira shantu irin zototo ɗin nan. Gubza gurasa kenan, ma'ana banɗasho. Kuma akwai waina 'yar Sudan mai zuma da kanamfari har da masoro.
Allah ya haƙuri, ɗauke ta kuji, kun ci banza. Ka dinga zunduma mana hannu kana ci mana abinci.
Gaskiya kin dace, kin yi karo da Alhaji Bazuka. In har zaki bani haɗin kai, ni naira a guri na ba wani abun ɓata lokaci ba ne.
Ayo haɗin kai, ai tunin ma zan baka shi.
Ka iya cin shawarma da miyar zogale?
Wai kai baka gani ba ne kabewa ce?
A mahaɗinta ne.
To ni jaki ne ko doki ne ko kuma raƙumi ne ni zan ci kabewa.
Ai tunda kai ka zaɓa da hannunka.
In kai shashasha ne, ni ba yayaya ba ne.
Kai ne babban shashasha wallahi.
Ka san waye ni kake cin mun shashasha?
Wai wane ne kai?
Dokar kenan, in dai ka zo gurin nan ka zauna kana bacci, a keƙe ka da mari, kuma ko baka ci abinci ba sai ka biya kuɗin.
Ba girman ka ba ne. Ai tunda mai gidan ma aka cuta.
Gidan Abinci.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya shiri ne da ya zo daga gagarumin kamfanin na wanda aka lakabi da Kabugawa Films Production. Kamfanin Kabugawa Films Production yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Washa, Jamila Na Gudu, Hauwa Waraka da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Sabon Gidan Kitso. Lallai turka-turkar bai tsaya ba. Mashirin shirin fina-finan nan wato Muktar Young Boy ya ja shirin ya tafi da shi a yayin da ƙwararren mai ba da umarni wato Algum za ka samu damar ba da umarninsa. Shirin Sabon Gidan Kitso shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Samira ta kasance mayaudariya ce ƙarshe, hakan ya sa ta ja hankalina har wata rana na fara kusantarta.
Mazinaci ka zama Jafar?
Da biki aikata abin da kika aikata ba, duk ba zan shiga wannan halin ba. A halin da ake ciki yanzu, ina ɗauke da cuta mai kare garkuwar ciki.
Wallahi tallahi sai na yi maganin Samira, sai na nuna mata nawa iskancin ba kalan nata ba.
Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Jafar nawa ne, mallaki na ne.
Wallahi. Na shiga uku, Jafar ya cuce ni jama'a, Jafar ya cuce ni.
Inna lillahi wa Inna ilaihi raji'un.
Sabon Gidan Kitso.
Dan girman Allah, ba na son ku kuma yi min wani tashin hankali da kuka yi min a wancan gidan aka koro ni.
Manya-manyan karuwai.
Haba Safana, ba ki da hankali ne?
Rufa min baki da Allah.
Sabon Gidan Kitso.
Da shirin Sabon Gidan Kitso wanda ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya muka samu damar kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 da kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin nan naɗe mana tabarma wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da waɗannan jerin fitattun fina-finai muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan mako a wannan lokaci. Idan akwai shawara, sharhi ko tambaya kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu ta yanar gizo-gizo ko sauran zaurukanmu na sada zumunci. Da haka zan baku da fitattun hotonmu wanda za a iya cewa shine zakaran gwajin dafi a wannan mako domin ganin yadda ta kaya. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a shiri na gaba insha Allahu. Ma'asalam.